نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 22 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladina, juma'a ta biyu ta Ramadan ɗin wannan shekara. Za mu yi majalisi na 12 a cikin majalis ɗinmu da muke na tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu tashi aya turjiman tasha'u, aya ta 51 a cikin suratul Ahzab, amma akwai tambayoyi da aka turo. Na farko wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, amin. Wannan ya ce, malam, iyali na ce ake binta azumi guda 8, gashi kuma wani azumin ya zagayo bata biya ba sakamakon tana shayarwa bara, wannan azumin kuma tana da juna wata 7. Shin malam za ta iya ciyarwa na baran ko ramawa za ta yi? Bisalam, a sharuwa lafiya, amin. A wannan mun sha amsa wannan tambayar. A ramawa za ta yi, ba za ta ciyar ba. A ramawa kaɗai za ta yi, ba ta rama ta ciyar ba, ba kuma ta ciyar kawai ta kiramuwa ba. Saboda wannan hukuncinta hukuncin mai shayarwa da mai ciki in suka sha azumi shine za su rama, kamar yadda Allah ya sanya hukuncin akan matafiyi, kamar yadda muka ambata a hadisin Anas ibn Malik al-Ka'abi cewa Allah madaukakin sarki ya ajiye wato a azumi, ya ajiye rabin sallah ga matafiyi, kuma ya ajiye azumi ga matafiyi da mara lafiya da mai ciki da mai shayarwa. To kaga mara lafiya da matafiyi da aka ajiye azumi a kansu, an ajiye su ne ya zuwa ga badali, ya zuwa ga maimako, shine sirama a waɗansu kwanaki daban lokacin da suka samu lafiya ko lokacin da suka zamanto halin zaman gida. To wannan ya nuna kan cewa wannan shine hukuncin mai ciki kuma shine hukuncin mai shayarwa. Da haka musamman wato shi ciyarwa, koyaushe muna yin wannan bayanin. Ciyarwa kamar yanda ya zo a cikin, kamar yanda tafsirin ya zo a cikin Alkur'ani na wa'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda wato suke samun wahalar yin azumin to za su yi fidiya. Su ne waɗanda azumi ya tsananta a gare su yadda ba za su taɓa iya yin azumi ba. Shine Ibn Abbas radiyallahu anhu ya fassara shi da cewa tsoho wanda yake ya yi raunin da ba zai iya samun ƙarfin da zai yi azumi ba. To a haka kuma ake kiyasin shi wannan tsoho da mara lafiya, rashin lafiyar da likitoci suka yi shawarar cewa ba zai sami ikon yin azumi ba bayansa. To waɗannan su ne za su bar azumi su tafiya zuwa ga ciyarwa, domin aka ce ramuwa za su, babu lokacin da ake suranta cewa za su samu ƙarfin da za su iya yin ramuwa, shi yasa sai hukuncinsu ya zamanto ta ciyarwa. Wannan ko ba haka yake ba ga mai ciki ko mai shayarwa. Ita idan wannan larura ta kau za ta iya ramawa. Saboda haka matsawar dai mutum zai iya rama azumi, to ba zai yi intikali ba, zai ciru ba ya zuwa ga ciyarwa maimakon ramuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Eh, haka za ta, wadda ta rasa watan gaba ɗaya. A'a, wanda ta rasa kwanakin gabaki ɗaya, ai jerantawa ba dole ba ne. Abin da yake kanta azumin watan, idan wannan shekarar 30 aka yi 30 ne a kanta, in 29 ne 29 ne a kanta, sai ta rama gwargwadon iko. Jerantawa wajen ramawa ba dole ba ne.
Na'am, wala fi kalam. To sai wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka da iyali da ɗalibai da masu hidima, amin. A cikin tambayoyi da kuka amsa a majalisi na 10 na bana, kun ɗan taɓo bayanin zakkar kuɗi ta bana wacce kuka ce ta kai 9,500,000. Don Allah malam a ƙara mana haske akan zakkar kuɗi. Shin akwai saɓani ne na malamai dangane da ƙiyasin zakkar kuɗi? Don na ji wasu na cewa ko miliyan 3 ta isa zakka a yanzu a Najeriya. Menene jigon abin dogaro akan matsalar? Allah ya saka malam da alheri. Akwai asalin saɓani tsakanin malamai na wannan zamani wajen da me za a kiyasta zakkar, da me za a kiyasta zakkar kuɗi. Za a kiyasta ne da zinare ko da azurfa? Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a dinare ɗaya daidai yake da dirhami 10 na azurfa. Dinare ɗaya kuma nauyinsa shine gram 4.25. To shi kuma dirhami, shi kuma a ƙiyasinsa nauyin dirhami guda shine nauyin wato ƙwayar alkama guda 55 da humusi 2 na alkama. Na manta ko gram nawa ne. To wannan miƙiyasi da yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza yanzu a zamanin nan. Yanzu gwal, kaga wancan zai nuna kan cewa wato kamar canjin gwal ɗaya ne zuwa 10, a dinare ɗaya dinare dirhami 10, saboda nisabin azurfa dirhami 200, nisabin gwal dinare 20. Saboda haka kowane dinare ya yi daidai da dirhami 10. To kuma yawa-yawan abubuwan da suke a wancan zamani da ake kiyasta ƙimarsu, kamar raƙuma, kamar awaki, kamar shanu, idan aka duba ƙiyasinsu sai a ga sun fi kusa da ƙimarsu na zinare, sun fi kusa da ƙimarsu na zinare, duk da kuɗin da aka fi amfani da su shine dirhami, saboda kusancin Makka ga wato mutanen Farisa. Dirhami a Farisa ake buga shi, kuɗinsu na azurfa ne. Dinare a Sham, a Syria ake buga shi wajen Rumawa, tunda su kuɗinsu na gwal ne. Duk ana amfani da dubiyan, amma dirhami ya fi yawa bisa dinari. To kuma lokacin da musulunci ya zo, da aka tashi buga kuɗi sai aka buga shi da wato dinari. Lokacin Abdulmalik ibn Marwan shi ya buga addinarul Islami, shi ne farkon wanda ya buga kuɗi na musulunci. Amma har lokacin Khulafa'ur Rashidin kuɗin daular kafirai ake amfani da shi, dinari na mutanen Siriya ake amfani da shi, dirhami na mutanen Farisa ake amfani da shi. To sai waɗansu malamai sai suke ganin a yi asalin azurfa shine asasin kiyasin zakka, ba dinari ba, saboda yawa-yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗi sun faɗi nisabi da azurfa ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Sa'id, laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwariqi sadaqa. Babu abin da bai kai uqiya 5 ba na azurfa babu zakka akai. Uqiya ita ce dirhami guda 40, uqiya 5 dirhami 200. Suka ce to tunda nassi ya zo akan dirhami, in aka tashi kiyasi za a yi kiyasi ne da azurfa ba da zinare ba. To ɗansu malamai kuma suka ce da zinare za a yi kiyasi, saboda yawanci kimar abubuwa waɗanda aka rinka fitar musu da zakka sun fi dacewa da kimar zinare bisa kimar azurfa. To iskalin shine yanzu aka yi kiyasi da azurfa, adadin zakka, dukiyar da za a fitar mata da zakka, nisabi zai yi ƙasa, kamar yadda ya ce zai zamanto kamar waɗansu da suke cewa miliyan 3. Saboda haka kaga waɗanda za su biya zakka suna da yawa. To.
To amma kuma in aka yi haka, waɗanda za a haramta ma zakka su ma suna da yawa, domin duk wanda yake da nisabi zai biya zakka, ba za a bashi zakka ba. Yanzu ko wanda yake har ya ajiye, mutum zai iya ajiye nisabi, zai iya samun dukiya da ta kai nisabi a azurfa, amma ma'anar talauci na tare da shi saboda buƙata yanda da kuma yanayin yanda tattalin arziki yake. Kuma kamar yadda gaskiya ne cewar idan wato aka rage nisabi, masu fitar da zakka za su yi yawa, amma kuma abin da za a fitar na zakkar zai zamanto kaɗan, saɓanin idan aka sanya nisabin da zinari. Yanzu na zakkar da mutum zai fitar, in a ce nisabi miliyan 10 ne, nawa ne zakkan miliyan 10? 250. To in aka ce nisabi 200 da in aka ce nisabi miliyan 3 ne, nawa ne zai zamanto zakka? 75. To kaga dibi bambanci. Saboda haka in ka sa a zinare, zakkar za ta fi yawa, masu kuma fa'idantuwa da zakkar za su fi yawa, domin hatta waɗannan waɗanda suke da nisabin azurfa za a iya ba su zakka. Saboda haka tasirin zakkar za ta fi yawa. Abin zai koma ya zuwa ga economics ne, zai koma ya zuwa ga iktisad ne. Idan mutum ya tsaya ya duba abin ta babin al-iktisad, sai ka ga ya fi falala ga tattalin arziki ya zamanto nisabi ana kiyasta shi da zinare bisa kiyasta shi da azurfa. Kuma sai dai ta fuskar al-ihtiyat, waɗansu suna ganin idan aka ce nisabi na azurfa ne, kaga waɗanda suka mayar da nisabinsu na zinare ya zamanto ba su fitar da zakka ba bayan kuma ta wajaba a kansu, ko ba haka ba? Saboda haka al-ihtiyat, tsantseni, shine ka fitar da zakka wajen mai fitarwa. Amma kuma in aka tsaya aka duba kan cewar Allah madaukakin sarki bai halarta dukiyar ɗan adam ba sai da hujja tabbatatta. Ana shakka akan abin da yake wato a daga miliyan 3 ɗin nan zuwa miliyan 9, ya wajaba mutum ya bayar da zakka ko bai wajaba ba? Ana shakka saboda miƙiyasi ne na zakkar ko ba miƙiyasi ba ne. In aka ɗauki zinare, wannan miƙiyasi ne, kaga wannan tabbas cewa mutum ya san cewa haƙƙi ne na Allah ya fitar. Amma in a miliyan 3 ne, ta yi haƙƙin Allah ne, ta yi kuma an ɗora masa abin da bai hau kansa ba. Saboda haka al-ihtiyat shine a fitar da zakka. Al-ihtiyat dangane da masu karɓar zakka, dangane da hukuma mai karɓar zakka, da kuma ma waɗanda za su karɓi zakkan mutane, da kuma waɗanda suke umarni kan a fitar da zakka, shine akan abin da suke da yaƙini, shine a fitar da zakka bisa zinare ba bisa azurfa ba. To wannan shine saɓani na biyu da akan samu, shine wajen ƙiyasin. Waɗansu suka tashi lissafi, wato dai masu ƙiyasi zakka da gwal suna duba, a koyaushe muna faɗa cewa kowane mutum zai iya wannan ƙiyasin. Nisabin a zakka na gwal shine gram 85, gram 85 na gwal. To idan kana so ka san nawa ne gram 85, za ka iya dubawa a kasuwar duniya nawa ake sayar da zinare. To kuɗin zinare da troy ounce suke faɗa, to sai ka mai da shi zuwa gram. A gram nawa yake? Suna bayar da kuɗin ne a dala. To in ka tashi za ka mayar da dalan nan zuwa naira, za ka yi amfani da ƙimar dala ne ta Central Bank ko ƙimar dala ta kasuwar NBDC da kasuwar Wafa? Za ka koma da kasuwar Wafa ne, don shi ne ainihin ƙimarta. Don duk wanda ya ce maka ka je Central Bank ka samu dala a yanda suke sayarwa, ya haɗa ka da rigima ne, ba samu za ka yi ba. Amma wannan shine ainihin ƙimarta a kasuwa. Saboda haka to waɗansu in suka tashi sai su yi lissafin zakkar da ƙimar dala a yanda a canjin babban bankin Najeriya. Waɗansu kuma sai su yi lissafin ta ƙimarta a kasuwa, yadda ake sayar da ita a kasuwa, wanda yake shine sahihi, wanda yake shine sahihi. Ina ganin ko Malam Salihu, wanda duk Juma'a yake yi, yana yi ne da canjin Central Bank, wanda yake kuskure ne, dan canjin Central Bank ba shine kimar dala ba. Waɗansu kuma, waɗansu daga cikin 'yan uwa a Kaduna, su suna yi da kimar kasuwar canji ne, wanda yake shine sahihi.
To aka koma kimar kasuwar canji ma zai fi haka. Yan tsakanin Juma'a da ta wuce da yau, Juma'a da ta wuce nisabin 9,500,000, yanzu yawo ya koma 8,500,000 saboda dala ta yi ƙasa, naira ta tashi. Allah ya ƙara karya ta. Saboda haka ni dai a nasiha ta ga 'yan uwa, mu tsaya akan kima da gwal ba da azurfa ba, saboda iktisadiyan ta fuskar tattalin arziki ta fi cimma manufar zakka bisa a ɗauki nisabin da azurfa, bisa a ɗauki nisabin da azurfa. Ina fata an fahimci lissafin yadda zai zamanto da tasirinsa. Marwan, ka gane ko aiko? Na san kai ne iktisadi kan abin. To sai tambaya ta ƙarshe, batun Smedan. Smedan na amsa, batun bashin da ake bayarwa na Smedan, bankin masu ƙaramin jari. To sai ƙarshe jawo hankali ne wannan ɗan uwa ya ce a yi a kan sa takalma a kan taga, tunda an yi wuraren sa takalma, haka zai inganta tsabtar masallaci. Allah ya ƙara kusanci. Ga sunan muna ganin su. To jama'a, wannan nasiha yayi, kuma wajibi ne mu makanmu nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin bacin rai idan ya ga dauda a cikin masallaci, da kansa yake ɗaukan tsinke ya kawar da dauda a cikin masallaci. Kuma ya ce an nuna masa zunuban al'ummarsa, hatta dauda da mutum zai jefar da ita a cikin masallaci. Saboda in ka zo da takalminka da dauda ka sanya shi a window, daudar ta faɗo a cikin masallaci, wannan khati'a ne, wannan kuskure ne, laifi ne, ma'asiya ce, sabo ne. Kuma abin da ya sa, saboda masallaci ɗin nan duk wanda ya zo bakon Allah ne, kuma haƙƙi ne na bako mai saukar baƙi ya girmama bakonsa. Saboda haka Allah yana kishin masu zuwa masallaci, yana girmama su. To kai kuma ka zo ka ɓata musu. Don wani idan ya ga wata daudar a masallaci zai sanya masa ƙyanƙyami da kullun ya nufo masallaci sai ya tuno da wannan daudar, sai ya zamanto yana tsanar masallaci. To irin wannan masifa har ina ka sama mutum ya tsani ɗakin Allah. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, a kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, cewa a unguwanni a gina masallacai, a ɗaukaka su, a tsabtace su. Haka ya yi umarni, a ɗaukaka su, a tsabtace su. Kuma Allah ta'ala, wannan ai ishara ne ga faɗin Allah ta'ala, fi buyutin azina Allahu an turfa, a cikin gidaje hasken Allah yake wanda Allah ya yi izini a ɗaukaka su, a gina su. Gina su ya ƙunshi ɗaukaka su ɗin, a mayar da su maɗaukaka. To musamman Allah ya kawo bawan Allah ya an yi mana sabon shimfiɗa a wannan masallaci, kuma shimfiɗan nan fara-fara ce wadda dauɗa nan da nan za ta bayyana. Muna sanya ƙa'ida musamman kafin 10 ƙarshe su shigo. Mutane lokacin tahajjud suna shan shayi. Duk wanda zai shigo da shayi cikin masallaci to ya tabbata ya zo da shimfiɗar sufra, leda wanda za a shimfiɗa. Ba mu yadda a zuban mana da shayi a masallaci ba. Mata kuna ji, mata kuna ji, an kawo ƙararku akan cewa kuna tozarta alfarman masallaci, kuna tozarta alfarmar tsaftar masallaci. Haramun ne a gare ku. Wajibi ne, kamar yadda yanzu akwai wadda za ta yadda ta tozarta ɗakin mijinta saboda tana ganin mijinta in ya je kwanciya zai ɗauke ta ballagaza, ba wadda za ta yi wannan. To amma sai ɗakin Allah inda baƙin Allah suke zuwa, wanda Allah yake kishinsu, su wato babu komai, wato Allah ya ɗauke ku ballagaza kun yadda, amma ba ku yadda mijinku ya ɗauke ku ballagaza ba. Saboda haka muna kiran dukkan masu zuwa masallaci, an yi wurin aje takalmi, har an yi musu lamba, ka buɗe ka sa takalminka, ka sa mukulli a cikin aljihunka. In an tashi ka je ka buɗe ka ɗauki takalminka, ka bar mukullin a nan wajen. Wannan shine isa matuƙa na yin nasiha ga masallaci da masallata. Amma duk da haka waɗansu abin bai musu ba, saboda mutane abin da ya fi musu komai sauƙi shi suke so. Maimakon su ɗauki wannan matakin da za su, kawai sai su zo su rataye takalmi a jikin mata, a jikin taga, ko ma su je su sanya shi watakila ma hatta inda ake ajiye alkur'anai, wani sai ya sa takalminsa a wajen.
Ko akan AC, ko akan AC. Shi ma kun gani Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana wanda ya sanya mana AC wajen nan ya sanyi, kuma shi dai ya kawo, ya zo ya yi mana, ya sai mana generator da ya sai mana shi ne muka haɗa shi da AC kawai, ya zamanto generator guda AC kawai yake bayarwa na masallacin nan. Ga mutane suna kawo mai duk domin me? Domin a samu jin daɗi da sauƙin ibada, don ya zamanto cewa ɗakin Allah za ka zo shi kana shauƙinsa, kamar yanda masu zuwa wajen shaƙatawa ake ƙawata musu wajen, mu kuma aka ƙawata mana wajen ibada don mu zo muna shauƙinsa, don mu sami yardar Allah. To amma kuma sai a samu waɗansu daga cikinmu suna kawo cizguna ga wannan. Wannan idaya ne, cutarwa ne, kuma duk wanda yake cutar da masallata babu shi a cikin addu'ar mala'iku. Mala'iku za su rinka addu'a ga mutum bayan an yi sallah, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Matsawar bai cutar ba, matsawar bai yi abin da zai cutar ya bata ma masallata ba. To haka duk wanda ya zo da idaya ya riga ya cutar, babu shi a cikin wannan istighfarin na mala'iku. Saboda haka da Allah a wannan janyo hankali ne, kuma za mu ba ma 'yan hizba dama duk wanda ya sanya takalminsa a taga, 'yan hizba za su cire su jefar a wuce, ba za su sa a cikin kwando ba, za su jefar a waje. Ai kuna gani in aka je ziyara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe bayan sallar asuba, akwai wuri da ake aje takalma ko? In baka je kai sauri ka ɗauki takalmanka ba, in aka zo za a sanya a shinge domin mata su shiga, duk takalman nan tattara su ake a fitar da su waje. Komai tsadar takalmanka ko menene an fitar da shi waje, sai dai ka samu ko ka rasa. Kuma wani ya daga cikin abin da wato tasarrufin waliyul amr ya bashi wannan dama. Don haka yanzu yau ba za a kwashe takalma ba, amma daga gobe duk waɗanda suka sa takalmansu a window, duk wanda suka sa takalmansu a window, 'yan hizba suna da wannan damar su tattara takalman mutane su je su jefar. Idan kuma ka zagi ɗan hizba ko ka ɓata masa, in ya kawo ka ƙara, mu ma kuma za mu kai ka ƙara wajen hukuma da ta sama da mu. Saboda haka a ba da haɗin kai, waɗannan 'yan uwa da suke yi su ba doka ce a hannunsu ba, amma sun yi ne don maslahar mu. Kun ga inda ake da doka can wajen 'yan sanda ne akan malaman, akan masu tsafta ɗin. In ka zo za ka yi rigima kawai sai su danka ka a hannun ɗan sanda, ba ruwansu. To mu ba mu da wannan gatan da za mu yi ma ɗan sanda, amma muna da nasiha da za mu yi, sannan kuma za mu iya ɗaukan mataki wanda za ta kai har ya zuwa ga bakararar addu'a. To, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن، إلا ما ملكت أيمانكم، إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce turji man tasha'u minhun, ka dakatar da wadda ka so daga cikin su, Daga cikin matan da muka halatta maka, inda aka ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajak, wadda kaso daga cikin su ka dakatar da ita, ka jinkirta lokacin nata. Wato uwi ilayka man tasha, ka janyo wadda kaso daga cikin su. Wa man ibtaghaita mimman azalta, wadda kaso kuma ka dawo da ita bayan ka riga ka kaurace mata, ka dakatar da ita, fala junaha alayka, babu laifi a gare ka. Zalika adna an taqarra a'yunuhunna, wannan shine yafi kusa da wato rayukansu su samu kwanciyar hankali, rayukansu su samu wato wannan shine yafi kusa da rayukansu su sanyi, wato su samu su ji daɗi a rayukansu. Wala yahzanna, kuma shine yafi kusa kada su bakin ciki. Wa yardaina bima ataitahun, kuma su yarda su amince da abin da ka ba su, kulluhunna, dukkaninsu gabaki ɗaya. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah yana sanin abin da ke cikin zukatanku, wato yana sanin abin da ke cikin zukatanku da su matan da kuma shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani, shine ya san abin da zai kyautata ma bayi, kuma shine ya san abin da ke cikin kiraza. Halima, kuma mai haƙuri ne wanda baya gaggawa da yin uquba, kuma yana ɗaukan abin da yake shine yafi dacewa a cikin dukkan ayyukansa. La yahillu lakan nisa'u min ba'd, baya mata ba sa halatta a gare ka a bayan waɗannan, ko kuma a bayan wannan zaɓin da aka yi maka, a bayan waɗannan da aka halatta maka. Wala an tabaddala bihinna min azwajin, haka nan baya halatta a gare ka ka musanya da su da waɗansu matan, ka sake su domin ka auro waɗansu. Bai halatta ka saki wani daga cikin matanka ba. Walau a'ajabaka husnuhunna, ko da kyawunsu ya ƙayatar da kai, illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da hannunka ya mallaka shine kuyanga. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah kuma mai kiyayewa ne, mai tsarewa ne akan dukkan komai, yana sane da shi, yana kiyaye shi. To wannan shine wannan bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wasa'a masa, aka yalwata masa wajen mu'amalarsa da matansa na aure da kuma matan al'ummar musulmi wanda suke son sa aure shi. An ambaci jinsi huɗu a cikin ayar jiya. Inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna, su ne matansa na aure, sinfi na farko kenan. Na biyu, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk, da kuma waɗanda hannunka suka mallaka daga wanda wato Allah ya baka su a cikin ganimar yaƙi. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak, da ƴaƴan baffanninka da ƴaƴan gwaggwanninka da ƴaƴan kawunnanka da ƴaƴan wato innoninka waɗanda suka yi hijira tare da kai. Almuhajirat sun fi na uku. Almuhajirat wanda suke da ƙaraba da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halatta masa ya aure su. Wamra'atan mu'mina, da kuma mace mu'mina da ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya hada hal al-ansar, al-ansariyat da sauran mata, sun fi na huɗu kenan. To wannan ayar tana ishara gare su ne. Turji man tasha'u minhunna, wanda kaso daga cikin su ka dakatar. To wannan dangane da sinfi na farko, matansa na aure, an ce wanda in ya raba wanda ya so daga cikin matan ya dakatar da ita, in lokacin kwananta ya zo sai ce a'a, yau ba da ke, yau ba kwanan naki ba ne. Wato uwi ilayka man tasha, ka janyo wanda kake so. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa Allah bai wajabta masa adalci ba, a adalci wajen raba kwana ba. Bai wajabta masa ya adalci wajen raba kwana ba, amma ya wajabta ma kansa shi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake musu, haka yake musu, saboda shi halim ne, mai haƙuri ne, da kuma ɗaukan mafi sauƙi a cikin al'amura, da kuma sanya shigar da farin ciki a cikin zukatan bayi. Shi yasa ma Allah ya gaya masa wannan shine yafi bisa wato su samu sanyin zuci, kada kuma su yi baƙin ciki, kuma su yarda da duk abin da ka ba su. Shi yasa aka ruwaito daga Az-Zuhri ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dakatar da wata ba daga cikin matansa. Kwananta ya zo ya ce a'a, ba kwananki ba ne, ga wadda nake so. Ba wadda ya zamanto ya hana ta kwana Sai Sauda bintu Zam'a, ita ma kuma sulhu suka yi. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Ta yi girman shekaru, ta ga kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rabu da ita. Saboda haka dan ta faranta masa, ta san abin da zai faranta masa, sai ta ce ta ba da kwananta ga Aisha. Ita dai a riƙe ta, tana nan a matsayin matarsa, ranar alkiyama ta tashi a matsayin matarsa. Amma abin da mace take nema, abin da namiji yake nema daga wajen mace, ita ta ba ma Aisha nata. Saboda haka ba ta da girki, ba ta da kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Aisha rabon mata biyu, rabon kwana biyu, da nata da na Sauda. Amma duk sauran matan kowace da kwananta, bai jinkirta wata ba lokacin da haƙƙinta ya zo, bai kuma dakata, bai kuma janyo wata wadda ba haƙƙinta ba ya bata. Shi yasa Aisha radiyallahu anha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba mana kwana ya adalci, sannan ya ce ya Allah, wannan shine rabona a cikin abin da nake da iko da shi, kar ka kama ni akan abin da kai ne kake da iko da shi, ni kuma ba ni da iko da shi. Shine karkatar zuci da so, wannan abu ne da baka da iko. Zaka ga kowa da inda ya fi karkata da inda zuciyarsa ta fi karkata, wannan kuma ɗabi'a ce. To yana yin adalci. To wannan sinfi na farko kenan. Kun ga sinfi na farko, wannan ayar ta nuna kan cewa rabon kwana ba dole ba ne, in ya so ya ƙyale rabon. To kuma har aka ce masa wanda ma ka so daga cikin wanda ka jinkirtar, to wannan bai nuna kan cewar ka jinkirtar da ita har abada ba, ba kamar zihari ba ne ko makamancin wannan. A'a, zaka iya warware wannan ka ce to yanzu duk da yake na jinkirta ki, na dakatar da ke, to wannan dakatarwa ta wucin gadi ce, yanzu kuma ke nake so na janyo. Duk aka ba shi dama yayi wannan. Kun ga sinfi na farko kenan ko? Sinfi na biyu su ne sadaka. Su ka sadaka dama ba su da rabon kwana, su ba a ba su kwana. Kwarkwara kuyanga ba ta da kwana. Saboda haka zancen wannan ayar bai hau kansu ba, cewar ko ya jinkirta su ko ya janyo su, wannan bai hau kansu ba. To sai kuma waɗannan ‘yan uwansa almuhajirat wajen aurensu, to su kuma tunda ba su zamanto matan aure ba, dakatarwa da janyowa a haƙƙinsu yana nufin ka dakata wadda ta zo, in har an samu wata da kai sha'awar ka aure ta daga baya ka fasa, to ka dakatar da ita, babu laifi. Dan ka nuna kwaɗayin ka aure ta, wannan bai nuna kan cewar idan daga baya ka fasa ka yi mummunan hali ba. A'a, babu laifi a gare ka. Ko kuma ka janyo wadda da ka dakatar da ita, ka nuna baka da sha'awarta, yanzu kuma kana da sha'awarta, ka janyo ta. Wannan a cikin almuhajirat kenan. To saboda haka su ma haga ayar za ta hau kansu. Dangane da sinfi na huɗu kuwa, wadda ta zo ta ba da kanta, to su ma wannan ma'anar ayar ta bayyana a kansu balo-balo. Wanda ka so daga cikin wanda suka zo suka ba da kansu, ka dakatar da ita, kakka karɓi a cewa ta zo ta ba da kanta. Don ta ba da kanta wannan bai nuna kan cewa dole sai ka aure ta ba. Turji man tasha'u minhun, ka dakatar da wanda ka so daga cikinsu, ka ce a ba ni da buƙata. Wato uwi ilayka man tasha, kuma ka janyo wadda ka so. In daga cikin wadda ta ba da kanta kaga kayi sha'awar wata, to ka janyo ta. To amma kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, babu wata mace wadda ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi abin da ta yi masa bayar da kanta da ta yi, bai auri wata daga cikinsu ba, ba wadda ya aura. To kaga Allah ya halatta masa wannan domin me? Domin kar ya zamanto akwai takura a gare shi. To kuma cikin wanda suka ba da kansu, idan daga baya wadda ta ba da kanta ya ce a'a ba shi da buƙata, ya dakatar da application ɗinta, daga baya kuma sai ya ga ya zai dawo, shine wa manibta gaita mimman azalta, daga wadda ka nesantar, to kuma wadda ka so daga ciki, to fala junaha alayka, babu laifi a gare ka. Shi sai daga baya ka zo ka ce ai duk da lokacin da nace ba ni da buƙata, to yanzu kuma ina da buƙata, to babu laifi a gare ka. To duk wannan hukuncin na mayar da al'amarin zuwa gare ka.
A cikin ɗaya daga wato wannan hukuncin na kan cewar wadda ka jinkirtar daga baya kuma ka dawo da ita, an baka wannan damar, shine yafi kusa da rayukansu su farin ciki su ji daɗi, cewa ko da an jinkirta su ba jinkirtawa ce ta har abada ba, za a iya dawowa a janyo su, a jawo su. To wannan shi zai faranta musu, kuma kada su yi baƙin ciki su ga kan cewa an jinkirta su kenan har abada, kuma su yadda da duk abin da ka ba su, duk abin da ka tsara sai ya zamanto abin farin ciki ne a gare su, saboda an ba su wannan tagar na kan cewa wa manibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik. Wannan abin, wannan hukuncin da Allah ya bayar shine yafi kusanci da su samu wa'annan abubuwa guda uku, shine qurratu ayn, sanyin idaniya, shine kwanciyar hankali, kwanciyar zuci, da kuma adamul huzun, rashin bakin ciki, da kuma arriba, su sami yarda da amincewa, su yarda da abin da Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ya ba su. Wanda ya nuna abubuwa guda uku nan su ake nema a cikin mu'amalar aure tare da matan aure, wanda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kusa ka samu, ya zamanto kayi musu abin da zai zamanto qurratu ayn gare su, zuciyarsu ta ji daɗi, su samu sanyin tunani, ba kullun suna cikin juyayi ba, suna cikin tunani, yau kuma me yake nufi da ni, na ga irin kallon da ya mun fa, karfa mutumin nan ya mun bazata. A'a, har zuciyarsu a nutsa suke kan cewar wato sun samu, suna da kwanciyar hankali da aminci, ba zai taba zuwa musu da abin da ba sa tsammani ba. Kuma kada su zamanto kullun cikin bakin ciki da bacin rai, yau kuma da me ya tashi, suna cikin damuwa kullun. Yara daga sun yi magana, kai rabu da ni, saboda zuciyarsu a cikin bakin ciki suke. Kuma duk abin da ya zamanto ya ba su, su zamanto sun yarda da shi, sun amince, saboda sun san cewar ba azzalimi ba ne, kuma ƙoƙari yake faranta musu. To abin da ake so mu koyi da shi kenan mu maza wajen mu'amalar mu da mata, musamman wanda suke da sama da mace ɗaya. To sannan Allah ta'ala ya ce Allah ya san, a wata fassarar an ce fawwala al'amarin gare ka, ko ka jinkirta ko ka jawo su, wannan shine yafi kusa da zukatansu su samu nutsuwa. To wannan tafsirin duk da an ruwaito shi daga waɗansu daga cikin magabata, tafsirin Qatada da Mujahid, amma kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa yake cewa ba zai tafi da wala yahzanna ba, domin idan su da aka ba ma damar kan cewa za a iya jinkirta su in haƙƙinsu ya zo, ko a jawo wadda ba mai haƙƙi ba a bata haƙƙinta, wannan ba zai sa su baƙin ciki ba, zai sa su baƙin ciki. Saboda haka wannan tafsirin ba zai yi insijami da abin da ke cikin ayar ba. Amma tafsiri na biyu wanda yake shine tafsiri na Ibn Abbas na farko wanda muka ambata, cewa abin yana komawa ya zuwa ga wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk, shine zai dace da dukkan wayannan abubuwan guda uku. Sannan Allah ta'ala ya ce Allah yana sanin abin da ke cikin zukatanku na karkatarku ga waɗansu daga ciki, kuma ya san abin da ke cikin zukatansu kansu matan na kan cewar su ga kan cewa shin an musu adalci da wannan abin, ko kuma maslahar su aka duba, ko kuwa su ga kan cewa annabi ne fa wannan fa ba kamar sauran bayin Allah ba ne, ba kamar sauran halitta ba ne, wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne kuma mai haƙuri a cikin al'amuransa. Saninsa shine ya san maslahar bayi, kuma hilmunsa wato tausasawarsa da haƙurinsa shine yasa yayi wannan mu'amala tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗauke shi akan wannan sifa ta Allah jalla wa ala. Don haka ya kasance shi ma ba a taɓa bashi abubuwa guda biyu ba face ya zaɓi wanda yake shine mafi sauƙi. Aisha radiyallahu anha da aka saukar da wannan ayar sai ta ce ma ara rabbaka illa la yusari'u fi hawak, ni ina ganin Ubangijinka gaggawa yake akan san ranka. Ta faɗi wannan magana wanda magana ce ta sifanta dangana Annabi sallallahu alaihi wasallam ga alhawa. Shi kuwa Allah ta'ala ya tsarkake shi daga hawa, san rai. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furci saboda son zuciya. Amma ita da yake mata ce, matar aure ce, kuma kishi ne, sai ta ce Ubangijinka gaggawa yake akan son zuciyarka. Ta ce annabi yana da son zuciya sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwabe ta ba, bai yi mata tsawa ba, bai gyara wannan magana tata ba, saboda ya nuna mana kan cewa abin da mace za ta faɗa na kishi kau da kai ake yi.
In ka ce sai ka sa ta tayi istiqama, zaka hau duro ɗin wa'azi, zaka yi mata wa'azin ƙasa a lokacin. To wannan ba inda zaka je, ba inda zaka je. In ta yi kishi, kaga haka akai lokacin da Zainab ta turo da abinci a cikin akushi, yana zaune a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Aisha ta yi jifa da akushin, akushi ya fashe, abincin ya zube. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba abincin yana ɗauke shi, yana gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Aka ce ishara ne ga Sara matar Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim, ita ma ta yi kishi. To ko kuma ita Aisha ita ce mahaifiyarku ummul mu'minin, ta yi kishi. Kaga iyakarsa kenan. Sannan ya ce ta biya akushi, amma abincin da yake nasa ne da aka zubar bai ce sai ta biya ba ko sai ta yi masa ba, sai ya haƙura, an shiga cikin haƙƙinsa ne. Saboda haka wannan kishin an yi musu afuwa. Mata abin da za su yi na kishi sai aka yi musu afuwa. Kaga wannan ai hadda tabo Allah ma a ciki. Tunda cewa ta yi, wato Allah baya wata wata, tunda ganin saukar ayar Allah baya wata wata, daga ya ga abu kana so sai ya saukar da aya. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gargade ta ba. Saboda haka jama'a maza ku kula, ku ɗauki darasi a wannan. Wannan rauni ne da mata suke da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Dan kamar yadda za ka yi mu'amala da mahaifiyarka in kaga ta yi wani abu wanda bai dace ba, to haka za ka yi da matarka in kaga ta yi wani abu wanda bai dace ba. Mahaifiyarka za ta yi abu da bai dace ba ne ka zo ka yi mata rarauka? Ba za ka iya ba, sai dai ka haɗiye. A ramma ka ƙyale su, ka ƙyale su, a ƙyale su da kishinsu. In kishi ya taɓa haƙƙin wani, to shi ne ba za a ƙyale ba. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda yayi ta'addanci ayi ta'addanci akan sa da kutankucin abin da ya ta'addanci akai. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. In sun yi to, amma shi ma duk da hakan an yi ne akan ka, faman afawa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya afuwa ya kyautata, to ladan sa yana wajen Allah. Saboda haka mata kada ku ɗauke su akan kuma yadda su mala'iku, kuma kada kuma yadda su mala'iku. Kishi a cikin ɗabi'a su ne, kamar yadda ku maza ba mala'iku ba ne, su ma mata ba mala'iku ba ne. To sannan Allah ta'ala ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd. Waɗansu wasu mata ba sa halatta a gare ka a bayan wannan, wato a bayan wannan a halacci da aka yi maka, a bayan wannan halacci da aka yi maka, aka ce an halatta maka waɗannan kuma ka zaɓa, su ne waɗannan mata waɗanda ka matanka waɗanda ka ba su ujurahunna, su ne su tara. To bayan su wata mace bata halatta a gare ka ba. Shi yasa bayan da aka yi wannan zaɓi, suka zaɓi Allah da manzansa da ranar lahira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake auren wata mace ba bayan su, bai auri wata mace ba bayan su. Wala an tabaddala bihinna min azwaj, ko ka masanya wasu, ko ka musanya da su da wasu matan. Ma'ana bai halatta ka saki wata daga cikin su ba, bai halatta ka sake su ba. Tunda idan mutum galiban idan mutum yayi saki, yana saki ne domin ya shigo da wata. To sai aka ce kada ka sake su domin ka musanya su da wata wadda za ta shigo, ko da wannan wadda kake so ta shigo kyanta ya ƙayatar da kai. Wanda ya nuna kan cewar ƙayatarwar kyau tana tabbata hatta ga kammalallu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai kyan an yi itlaƙinsa, ba wai kyau ya tsaya kawai a kyan fuska ba ne, kyau ta fuskoki da dama ne yake zuwa, wanda kowa akwai kyan da zai ja hankalinsa a cikin macen da yake so. To ko da wannan kyan ya ja hankalinka ya ƙayatar da kai, to wannan za ka yi mujahada, ba za ka saki wata mace ba ka aure wannan. Wato bayan mata taran da aka halatta maka ba za ka kawo ta 10 ba, to cikin tara ɗin ba za ka saki ɗaya ba ka kawo wata a maimakonta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa daga cikin matansa, ya taɓa sakin Hafsa, Hafsa bintu Umar. Hafsa ‘yar Sayyidina Umar radiyallahu anha, Ta girma Abdullahi bin Umar da shekara 6, kuma an haife ta shekara 5 kafin hijira. Bayan hijira ta auri a Hunais a Sahmi, wanda ya sake ta shekara 2 bayan hijira. Sai lokacin da ya sake ta, sai Sayyidina Umar ya je wajen Uthman ya ce ga Hafsa ta zamanto bazawara, kana da sha'awa, ina in kana so zan aura maka ita. Sai ce ni a yau ba ni da sha'awar aure, ba ni da shirin aure a yanzu, a yau. Sai je wajen Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar sai ya shiru, bai ce masa komai ba. Ya ce wallahi na bijin haushin Abubakar bisa Uthman. Shi Usman ya fito ya gaya min, amma Abubakar sai ya mun gum. Ya ce sai na je na gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na kai kuka a wajensa. Sai ya ce to ya Umar, ba a aura ma Usman wadda ya fi ‘yarka ba, kuma ‘yarka wanda ya fi Usman ya aure ta? Sai ya ce ka aura mun Hafsa, ita kuma Usman zan aura masa Ruqayya ‘yata. To shine sai Sayyidina Umar da farin ciki ya je ya gaya ma Abubakar, ya ce ai, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa ai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata min ita, kuma bazan tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda haka shi yasa ka ji na yi shiru. Da ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta gare ni ba, da na karɓa ni na aure ta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta. Su ne ita da Aisha wa in tazahara alaihi, su ne suka haɗu. Aisha ta ce wahiyar lati kanat tusamini min azwajin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce wadda muke kunnan doki da ita cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san ɓangare ɓangare ne. To da ya sake ta, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mata raji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa hiya zawjatuka fil janna. Dawo da ita, yi mata kome, domin mai yawan azumi ce, mai yawan tsayuwar dare ce cikin sallah, kuma tana cikin matanka a aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da ita. To ita ce aka ruwaito ya sake ta. Sai kuma wadda ya aure ta bai tare da ita ba, wadda ta nemi tsarin Allah daga gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata alhiqi bi ahlik, ki tafi ki tafi gidanku. To amma da wannan ayar ta sauka, an hana shi ya saki wata daga cikin matansa. To Allah ta'ala ya ce illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da hannunka ya mallaka. An halatta masa bayan waɗannan ya riƙi kuyango. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kuma Allah mai tsari ne, mai kiyayewa ne akan dukkan wani abu, wanda daga cikin abin da Allah madaukakin sarki yake kiyayewa hadda wato shine abin da ke gudana a cikin zukatanku da abin da ke gudana a cikin zukatan matan. Ai Allah Maɗaukakin sarki wato masani ne da cewar komai yana tafiya akan yadda ya iyakance shi, da abin da kuma da wanda yake a cikin saɓaninsa. Ya san wanda ya dace da tsarinsa da wanda yake bai dace da tsarinsa ba, kuma zai yi sakayya akan komai. To wannan alkawari ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da lada mai girma akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance masa na wannan hukunci. Cewa tunda wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana ala nabi min harajin fi ma farada Allah lah. Allah babu laifi ga annabi a cikin abin da Allah ya izini a gare shi. To Allah ya yalwata masa, bai umarce shi ya mujahada akan abin da yake halal ba. To a cikin abubuwan da ya halatta masa sai ya bayyana masa abubuwan da yake zai yi mujahada akan su ya bar su. To kuma sai ya masa alƙawarin lada mai girma yayin da ya ce kuma Allah mai kiyayewa ne akan dukkan komai. To sannan Allah ta'ala ya ce za mu isa. To sun dakatar da mu. Amin. To za mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu kuma gobe sai mu dora. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a, sa'ar da kake amsa addu'a bayinka. Allah muna roƙonka daga rahamarka, Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah muna roƙonka ka karɓa addu'o'inmu. Allah ka yafe zunubanmu. Allah rahamar da kake saukarwa a wannan wata da kuma a wannan rana da kuma a wannan lokaci, muna roƙonka ka ba mu cikakken nasibi a cikinta. Allah dukkan wani sharri da kake kawarwa daga bayinka a wannan wata da kuma a wannan rana da kuma a wannan lokaci, muna roƙonka ka kawar da shi daga gare mu. Akwai ɗan uwanmu waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka biya mu dukkan ƴan uwa buƙatunsu. Akwai ɗan uwa Alhaji Umar Shehu Munjibir, mara lafiya, yana India, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Aikin da za a yi masa Allah ka bashi nasara a ciki. Allah ɗan uwanmu Alhaji Musa wanda shi ma cikin mutanen da suke koyaushe a sahun farko wanda ya gamu da larura, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Wanda kuma akwai wanda yake zai yi aure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka yassare masa. Ƴan uwanmu mata masu neman mazajen aure, Allah ka yassare musu, Allah ka haɗa su da mazan kirki. Ƴan uwanmu maza masu neman matan aure, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka yassare musu. Allah ka azurta su da mata salihai nagari, kuma ka fuwace musu yadda za su yi auren. Akwai ‘yar uwar ɗan uwanmu Malam Sa'idu mai ɗaukan hoto da ta rasu shekaran jiya a Kaduna, muna roƙonka Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka yaye mana wannan tsanani da ake ciki a cikin wannan al'umma, Allah ka buɗa mana ƙofofin rahamarka, Allah ka inganta tattalin arzikin ƙasarmu. Allah muna roƙonka ka yaye mana halin tsoro da ake ciki a cikin wannan al'umma, waɗanda aka yi garkuwa da su Allah ka kuɓutar da su, Allah ka yassare ma 'yan uwanmu masu niyyar aikin hajji yin aikin hajjinsu, Allah ka yassare su samu tallafi daga gwamnati domin su samu su yi wannan ibada, Allah ka fuwace masu ya rabbal alamin. Allah mu ma Allah ka rubuta mu a cikin wanda za su yi hajjin ɗakinka, Allah ka yassare mana kuma karɓa daga gare mu. Allah muna roƙonka ka yaye ma 'yan uwanmu na Falasɗin halin tsanani da suke ciki, Allah ka saukar da nasara a gare su, su kuma waɗannan rundunoni na Isra'ila Allah ka tarwatsa su, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka saukar da azabarka a kansu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka sallada rundunoninka da azabarka a kansu, Allah ka ba da nasara a kansu. Ya Allah muna roƙonka halin da 'yan uwanmu suke ciki a Sudan, muna roƙonka Allah ka yaye wannan tsananin yaƙi, Allah ka bayar da tsani, Allah ka bayar da aminci a cikin wannan ƙasa. Muna roƙonka Allah ka tsare dukiyoyinsu, ka tsare jinannakinsu, ka kuma tsare mutuncinsu ya arhamar rahim. Akwai ɗan uwanmu Malam Faruk wanda za a yi wa matarsa aiki in an jima, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya a gare ta, Allah ka sa a yi a cikin nasara. Kuma larurar da muke da ita Allah ka yaye mana. Allah dukkan waɗansu masu larura a cikin wannan majalisi namu Allah ka yaye mana baki ɗaya. Dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah kuma ka sanya wannan ibada da muke karɓaɓɓa a wajenka. Allah ka sanya mu a cikin as-sa'imina was-sa'imat, Allah ka sanya mu a cikin alqa'imina wal-qa'imat. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamarka, ka buɗe mana ƙofofin falalarka. Allah wanda suke cikin kunci Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu, wanda suka gamu da karayar arziki da karayar jali Allah ka taye musu, Allah ka taye musu da jarinsu. Wanda suke cikin rashin lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda kuma suka gabace mu iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu Allah ka gafarta musu, Allah ka ba su aljannatul firdaus, Allah ka sa kaburburan su zamanto dausayi daga cikin dausayan aljanna. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.